Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gaishe da kowa da kowa, muna kowa fatan alkhairi. Tun daga farkon namba, tsakiyar namba, ƙarshen namba. Muna gaishe da mata da maza da manya da yara duk da suke cikin wannan gida mai albarka. Gaskiya mun yi matuƙar daɗewa ba ku ji mu ba, don tun kafin azumi. To cikin ikon Allah dai al'amura ne suka yi mana yawa gaskiya, ba mu samun lokaci. To shi muka ga ya dace sai mu ƙoƙarta dai mu kawo ko da sirri ɗaya ne ma wanda za a yi amfani da shi a wannan lokaci mai albarka. In Allah ya yarda yanzu dai za mu dinga ƙoƙari akai akai a dinga jin mu ko da sati sati ne ma. In Allah ya yarda. Saboda mutane da yawa wasu suna so ma su yi magana da mu, to amma ba mu samun lokaci. Ya zamanto cewa haɗuwa ta yi wahala, kira a waya ma ya yi wahala. Amma ba komai. Allah yana sane da komai kuma Allah yana ji kuma yana gani. To yau sirrin da muke tafe da shi sirri ne abin da ya shafi buɗi na kasuwanci da kuma kariya daga dukkan sharrin maƙiya na fili da na ɓoye. Saboda akwai maƙiya na fili, akwai maƙiya na ɓoye. Maƙiya na fili su ne waɗanda a zahiri kana ganin cewa suna ƙiyayya da kai, suna gaba da kai ne, waɗanda a gabanka za su ci mutuncinka, sannan a gabanka za su faɗi baƙar magana a kanka. Waɗanda a gabanka za su yi maka fatan ka mutu ko kai wata muguwar asara. Su kuma maƙiya na ɓoye su ne waɗanda suke cin dunduniyarka, waɗanda kuna tare da su yau da kullum. Da su kake kasuwanci, kake haɗakar ka na yau da kullum, to amma fa ka sani su suke cutar da kai. Su suke shiga, suke fita, suke duk wasu ruguje maka wasu al'amura na abin da ya shafi siyasarka ko kasuwancinka ko na hulɗarka da jama'a. To shi wannan sirri gaskiya yana rugurguza waɗannan lamururruka. Zai tada abubuwan da aka binne kuma sannan zai buɗa, zai sa ka kai ga samun wasu al'amura daban. To sirrin yadda yake shine za a samo kunkuru da na daji da na gari. Abin da nake nufi da na daji da na gari shine za a samo na ruwa, kuma sannan za a samo na jeji wanda yake tafiya ba a cikin ruwa ba kenan. A samo dodon koɗi da kuma citta mai ƙoƙo. Sannan kuma sai a samo babban kuɗi na garin da kake. To aka samo su, alhamdulillah. Sai a zo a samo randar, ko kuma in ce maka irin tukunyar ƙasan nan. Kamar yadda ka ga na jera su ɗin nan, haka kai ma za ka jera, sai ka sa kuɗin a tsakiya. To shikenan sai a samu wuta, sai a sa, sai a kunna. A kunna wuta sai a ɗora shi a kai. Ba za a zuba ruwa ba, ba za a yi komai ba. Kawai za a bashi wuta ne ita ci. A rufe shi, ba za a buɗe shi ba. Kun san kunkuru yana da matuƙar ƙarfin baya. Wuta za a bashi na mamaki. To idan ya ji wuta, ya ji wuta, ya ji wuta sosai, in ya ƙone ya zama baƙin magani, to alhamdulillah. Sai a tattare gaba ɗaya, a murje shi, a markaɗe shi, sai a dinga shansa da koko. Kullum da safe da koko. To magana ya ƙare. Ba dai azzalumi ya cutar da kai ba da yardar Allah. Kuma za ka ga al'amuranka sun buɗe. Kowa zai so ka. Duk inda ka dosa alkhairi ne. In kai ɗan siyasa ne, duk yadda ka je za ka yi farin jini, al'umma za su so ka. Kuma za ka kasance nasara a jinin jikinka. Farin jininka zai ƙaru, zai ninku. Maƙiyanka za su dawo fadawanka. To in Allah da wannan sirri yana da ban mamaki. Eh, sosai da sosai. Domin tuntuɓar mu ko ƙarin bayani, sai ku neme mu a wannan namba na WhatsApp namu ko na kira a 08068241533, 68241533. Wannan shine lambar mu personal wanda za a same mu in Allah ya yarda. To muna godiya sosai da sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.